إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Wa ibn Abbas, dan ya kamata ya mata hadisin ta kamar da malamai suka yi ƙarƙashin aya. Wa ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala lamma khalaqa Allahu samawati wal arda, lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa, khalaqa sura, sai ya halicci ƙaho. Fasara malamai nake maka ba tukunna ba. Wa suru 11 da'ira, ƙahon yana da baki 11. Wa dahu Allahu Israfila, sai Allah ya ba Israfila wannan ƙaho, wa huwa wadi'ahu ala famihi, ya ɗora shi akan bakinsa. Nazirun bi basarihi ila al'arshi, ya ƙura wa al'arshin Allah ido, yana jiran a ce tak ya hura. Yantazir matayi Umar, yana jiran yaushe za a bashi umarni ya hure ku duka. Ala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce masur ya Rasulallah, wannan ƙaho ya yake ne wai? Faƙala, sai ya ce huwa ƙarnun azimu, ƙaho ne mai girma, minan nuri, an yi halittarsa da haske. Wallazi ba asani bil haqqi nabiyyan, aka ce wai annabi ya ce billahi allazi, na rantse da wanda ya aiko ni a matsayin annabi. Azamu kulli da'ira, girman kowane baki ɗaya na ƙahon nan daga cikin baki 11 nan, fi ka ardi samawati wal ardi, kamar faɗin sama da ƙasa yake. Dimbije kenan. Kuma fa a hannun mala'ika ɗaya ke, to shi mala'ikan ya girma? Shi ne fa alamar tambaya.
Bakin mala'ika.
Kuma ya bakin mala'ikan yake? Baki fa ɗaya faɗinsa kamar sama da ƙasa. Bututu kenan, lallai dole a mutum ya kawo bure wannan. Wannan karatun shi ake wa mutane gaba ɗaya. A ƙa'idar larabci ma asuru ba ƙaho ake magana ba a nan gurin, ba ƙahon ake magana. Amma kaga shi ma mai tambayar cewa ye yanzu Abu Huraira ba balarabe ba ne, to amma cewa shi bai gane mai surun ba, sai ya ce annabi ya fassara mace huwa qarnu, ƙaho. To aya ta ce yau mai faku fil qarni, duk Qur'ani babu wannan yau mai faku fil qarni ko? To ya za a yi wannan juyin mulkin kuma? Shi ma Abu Huraira da bai gano bakin zaren ba, sai aka ce ƙaho ne, ƙahon kuma ka ji faɗin bakin girman ƙahon. Rugugi kenan. Haka mai Duratu Nasi ne faɗa a shafi 150, 165. To shi kuma Ƙur'ani sai ya ce wani fika fi suri, za mu busa rai fi suri a gangan jiki, bodin jikin da ya lalace a cikin ƙasa. Faiza hum, nan take su mutane, minal ajidasi, ka ji fa labarin, daga cikin kaburbuka, ila rabin yasiluna, za su dinga tururuwa zuwa ga mahaliccinsu. Wato akwai wani abun mamaki, duk mutumin da ya raina hukuncin Qur'ani wani lokacin zai magana yana ganin ya kai ƙarshe a ilimi, daga su sai dai a dawo a sha fatiha. Amma in yi wani bayanin sai ka tausaya masa. Yanzu duk abin da ake kira almusawwiru, mai ɗaukar hoto, duk ƙasashen laraban duniyar da kaje zaka je an ce almusawwir menene ne? Ba mai ɗaukar hoto ba. Suratu hazihi suratun jamila, wannan ƙaho ne mai kyau. Haka ake rubuta a littattafan ƴan firamare ma abin da za gani hazihi sura jamila. Babu wani da zai zo ya fassara maka a aji ya ce wannan ƙaho ne mai kyau. Amma makanta ta yi nisa, sai da ce ma hoto. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami. To in ƙaho ne ya yake mana? Kai ba za ka ce yana ƙahanta mu a cikin mahaifa ba. Duk rashin kirkin ka dai dole ka haƙura. In an magana ce ba ka da shaidar takarda daga jami'a, babu takarda, amma ba ka kasa gane menene suru da takarda a hannu kuma. Kuma wallahi malam, duk kusan tunanin haka yake. Tunda sun daina tambaya masu Qur'ani da Allah ya ce a yanke ƙurawa hannu iya ina iya za ba a fa daina ba. Wai bai gane ma abin da Balarabe ke kira iya yadu ba, hannun ma bai gane ba. Amma da kai magana ce jami'a bata san da kai ba, yau mu da Allah ya san da mu. Ai labarin kawai a ce wai Allah ya ce baya yi da mu. Shi yasa to ka ji dai girman kafa. Fa izahum min al ajdas ila rabbi yasqalu, za ce ya wailana. Akwai ya wailata, akwai ya wailana. Ita ce ta Bahaushe ya wailana na mun shiga uku.
To Bahaushe ba zai taɓa kiran ta a in ya samu ci gaba da kwanciyar hankali ba. Eh, ka ja ce dogo ce na shiga uku na lalace, wani ya ban miliyan 1. To ya za ku da shi? Ai haka sai dai a nemi to ai kuma abun ba a ce duk dai babba ne, amma duk dai babba ne. To da ka ji wannan kalma dama ka san tashin hankali ya zo. In ka ji mace ya tashi ya ce mun shiga uku, man ba asana min marqadina, ka ji labarin fa. Wai waye tashe mu daga makwancin mu wajen baccin mu? Haza wannan za ce to haza ma wa'ada rahmanu, wannan shine abin da Allah mai rahama ya alƙawari, wa sadaqal mursaluna, waɗanda aka aiko sun yi gaskiya, ranar tashi ya zo. Kuma karatu na biyu a nan gurin, yanzu dai an ce akwai maciji a kabari yana jiran ka, akwai kunama da ka tashi mala'ika za ka gan shi da guduma tsaye a kanka. Nan kuma ga mutanen banza ma kiyama ta sun ce wai waye tashe mu muna bacci?
Kaga mala'ikan nan bai je gurin su.
Bai je bai fara dukan su ba tukunna, don kai ka san dukan ka ake, zaka ce to Allah ya taimake ka, za ka huta. Kuma duk wanda ka ji ya ce ya wailana, to ba fa ta ɓaci ba, a ta ɓaci kuma. Saboda haka karatun shine, in dai mutuwan nan ce kafin rai ya fita daga jikin mutum ne kake ganin dadewa. Wanda ya mutu shekara miliyan baya, in duniya ta yi miliyan, yanzu da za a tashe shi a yanayin da yake ganin sa na ƙarshe na duniya, a haka zai ga yanayin kawai. Yasa nan aya ta tabbatar maka cewa ai kullum ana gaya maka wannan labarin, kana ganin tsawon awa 10 na dare, in dai baccin ya alasa ka gaji tikis ka kwanta, da an tashe ka ma ji zaka bai ishe ka ba.
Makara ma za Hankali ya waye.
To wannan abin da Allah yake faɗa, duk wanda ya mutu, mu da muke baya mu muke ganin yau wani shekararsa kaza da mutuwa, inda za a tashe shi abin da zai faɗa kawai yana ganin cewa me ya faru.
Ƙwarai ku.
Ko kuka san abin da ya faru, ko kuka san ya mutu, amma shi din bai sani ba.
Lalle.
So nawa ake haɗari idan hankali ya ɗan tafi balaguro da aka yi ta wai me ya faru ne?
Wallahi mutum yana asibiti.
Yo nawa aka yi?
Ta kyalle ido.
Ni ma na taɓa samun irin haka ai. Na ta kawai na ga mutane da farko gani ne ƙasa na hajijiya, kawai na ga mutane a kewaye da ni ana Katsina Road. Ashe tafiya ne na balaguro na da Allah za da saura. Ba abin da za ka iya sani. Ni da mai mashin ɗin da ya kaɗe ni da mutanen duk ban ga kowa ba. Sai da na barka kawai aka ce wannan bai raba shi ya kaɗe ni. Kuma wallahi sanda zan fara ganin mutanen ƙasa kawai na ga tana haka, ashe dawowa ne na tafi. To haka da an tafi kenan fa, shi kenan fa. Shikenan sai labari kawai. Ni dai na ga a Katsina Road nake an tashe ni, in kila sabon gari zan je, a ce to ba sabon gari ba ce kuma. To duk wanda ya mutu haka labarin yake.
Lalle.
Amma kunami da macizai sai dai mu ce Allah haɗa mai maƙiyin Allah da su kuma.
Lalle.
In kana menene?
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Kaji ya ce wa in kanat, ko na tsallake? In kanat illa sayhatan wahidatan. Ba wani abu da za a tsaya na shirye-shiryen ya za a haɗa ƙashin su wane da wane, ya za a tattaro wane ya lalace. Allah ce kawai tsawa ce guda ɗaya za mu kawai labarin ya ƙare kowa. Fa iza hum, nan take dukkanin halitta jami'un gaba ɗaya lade na muhraduna za a tattaro su a wajenmu.
Lalle.
Shi yasa wani guri ya ce wa ma amruna illa wahida kalamhim bil basari. Haka ya ce. Kamar ka kyauta ido ne ka gama, da mun ce za a tada mutanen an yi an gama. Bal yawma la tuzlamu nafsun shay'an. In an tashi kuma rannan ba za a zalunci wani rai da komai ba. Wala zauna kuma ba wanda za a yi wa sakamako illa ma kuntum ta'maluna, sai abin da ku kuka aikata. Da ka tashi abin da ka gani kai kai shi a duniya kawai shine gaskiyar labari. Inna ashabal jannati al-yawma.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
Ya ce inna ashabal jannati, lalle kwamitin yan aljanna al-yawma a yau fi shugulin. Dama ba ya karɓi wannan cewa na kana shagalinka, to ba tashi hankali yake ciki ba, duniya ce ta kyau. Fi shugulin suna cikin wata holewa, kuma fakihuna ne?
Yi mana.
Fakihuna suna dariya ta murna.
Na.
Hum wa azwajuhum, su da matansu da abokanan haɗinsu wanda suka bi Allah. Wato akwai wani ba dodorudo da ake mana a karatun bayan fage, kaga sai a ce maka Matan 'yan aljanna daban suke, yanzu ma an halicce su, amma wani sahabi ya yi mafarkin tashi, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Karatun nan fa a dawo da shi cikin Ƙur'ani. Ba yanzu zan maka shi ba, amma jaraba zan baka. Wai kai namiji, yanzu dai matanmu waɗanda suka yi imani, wai su da Allah aljanna nan ture su za a yi gefe a sa waɗancan, koya karatun ne yake ne? To na yadda a ture su a sa waɗancan, mu ma mazan a ture mu a ba su wasu maza. Yaushe aka maka sakamakon in an yi haka? To ita da ta yi imani ta yi aikin Allah, ta je can kuma ta zama kamar ‘yan boyi-boyi a aljanna. Karatun nan daga ina ya bulla ne tukunna?
Lalle dai kam.
In ku haka za a yi, to mu ma maza ya kamata a canza mu, mazan aljannan daban, mu ma mu tafi duk gidan da za mu je, mu je mu yi abin da za mu yi. In baka gane ba sosai, bari in ƙara fito ma da abin fili. Labarin nan guda ɗaya ne. Duk wanda ta yi imani da duk wanda ya imani da tsarin halittar namiji da za a yi ya zauna aljanna da tsarin da za a mata ya zauna aljanna, kai dai ku fatan a shiga aljanna, amma takan nan fa ba sa'a ba, in dai ta shigan fa ita ce, ko za a ƙara ma da 70,000 inda gaske ne, to akwai taka a ciki.
Ta duniyar nan dai.
Su dai za a tayar, mu za a tayar karatun. Yawan matso da shi kusa sosai. Su za a tayar, mu za a tayar. Amma fa an ce su suna can an gama halitta su ma an kera su, an yi su. Ka duba karatu ba. Wai kanta da zinari, zabajjadin hannun, za'afaran kafa. To ya za a yi ma mutum da ƙarfe kuma alaji ka samu natsuwa kuma?
Fi sabilillah.
Mutum da ƙarfe kuma ka samu natsuwa.
Karatun nan akwai gyara.
Karatun nan ba a duba shi. Amma mu maza fa ba a cewa za a canza mana, ko ba haka ba ne? To me yasa?
Ga bishiya a tsakiyar sa.
Ga kuma bishiya a tsakiyar ka saboda iya dan kwali. Zancen nan guda ɗaya ne, inda na Ƙur'ani ne. In kin yi imani an tashe ki a aljanna, ke ce matar tashi dai aljanna in yayi imani. Kuma da sauran bincike a yi a kawo mu gani. In su daban, ai yanzu Allah me yasa ya lalata halittar tamu ta zama ƙasa waccan ta da? Kai ba mu ɗin ba ma, karatun ne kila ba ka duba shi a Ƙur'ani. Ƙasar kanta ma tubaddalul arabu gairal ardi was samawat. Ita ma kanta ƙasar canza ta za a yi, saman ma canza ta za a yi, kai ɗin ma bodin me ba ran ba ne, kai ɗin ran ne fa. Sai to wannan da ya zama ƙasa ya lalace, Allah ce za a yi sabon bodi kuma. Kuma ka za ka tashi. Sauran binciken ba a nan za ka ƙarasa shi ba, sai ka je ka yi. In dai da wasu mata a gefe daban, to ya kamata a ba su wasu mazan a gefe. To ya za ka shiga aljanna a baka kai kai ne, ita kuma matar wai a baka wata mata can wadda ba ita mumina da ta yi imanin ba kuma. Kuma an ce ba za a tashi mata ba ne? Ai za a tashe su.
Hum wa azwajuhum.
Hum wa azwajuhum fa kaji aya ta ce. To sai ka ci gaba da bincike. Suna na fi zulali, cikin wasu irin rumfuna na alfarma, alal ara'iki, akan gadaje, muttaki'una, suna shaƙatawa. Kar ka ɗauka irin taka ce za a baka buɗaɗɗen hanci, gata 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 gata. Ai tsarin halittar ai daban ne, kai ma nakan daban ne. Idan har ba a yi haka ba fa, kuna abin da ba ake faɗa jama'a a cikin wancan karatun yana da faɗi fa. Ana ba tabbatar da zalunci. Ga matan sun yi aikin Allah, sun je aljanna, an bar su a gefe, an ce ga matan aljanna. To wanke wanke za su yi musu su koya za a yi? Akwai karatu a gurin nan, ka tsaya ka duba. Ke ce dai, kai ne dai kawai. In ma ba gane ba, ta ka gane. Sai ce lahum fiha fakiha, suna tare da kayan marmarinsu a ciki. Wala hum ma yad'una, duk abin da suke buri yana tare da su, Allah ba zai musu ruwa ba.
Na'am.
Kuma wannan zance ba na yaudara ba ne, salamun. Kaji Allah ce kubutaccen kaulan zance, zance lafiyayye kubutacce wanda babu yaudara, min rabbir rahimi, daga wanda ya zo daga Allah mai rahama, shine zance na babu yaudara, kubutaccen zance. Amma in zance ya zo daga wajen wani Allah, akwai yaudara, akwai shirme, akwai ingiza mai kan turuwa, in dai ba Allah ya magana ba.
Lalle.
To shi kuma Allah ya ce salamun, kubutaccen zance lafiyayye yana zuwa ne daga Allah. Duk labarin da ba daga Allah ya zo ba zai iya samun matsala, amma banda na Qur'ani. Za a ce da nan fa wamtazil yawma.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ka ji fa ƙarin karatu akan wannan mata na aljanna. Ka ji shi Allah fa abin da yake magana